A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallim Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na fassarar mafarki. A yau ɗin nan akwai wata baiwa Allah da ta kira ni ta yi min tambaya akan mafarkin aljani. Saboda haka wannan sai ya ja hankalina, na ce bara mu ga mu ɗan yi dogon jawabi dangane da, ko in ce taƙaitaccen jawabi dangane da mafarkin aljanu, domin shi ma na daga cikin mafarkan da ake yawan yi musamman ga iyayenmu mata, sukan yawan yin wannan mafarkai. To shin irin wannan mafarkai menene abin da suke nuni zuwa gare shi? To abin da malamai suka ce, shi mafarkin aljanu wato yakan zamo cewar wato shi aljani dama yana da ƙwarewa, an riga an sani. To wani lokacin yakan yi nuni zuwa ƙwarewa da siffofi wato masu kyau wanda shi wanda yayi mafarkin yake da ita, kuma yake so yayi amfani da ita ta taimaka masa wajen cimma burinsa, ya samu dacewa a cikin rayuwarsa. To sai dai galibi in kaga aljani, to yana nuna maka kana da wannan ƙwarewar da gogewa wanda za su taimaka wa mutum ya cimma abubuwa da yawa na rayuwa. To amma ganin aljani ya nuna cewa wannan ƙwarewa taka da kake da ita, to kana amfani da ita ne ta hanya ba tsarkakakkiya ba, ko ba hanyar da ta dace ba, wadda ƙarshe za ta iya zamo maka matsala. Zaka iya ganin aljani ka samu firgita da razana. To wannan sai ya nuna cewa mafarkin yana nuni akan yawaitar damuwa. Wanda duk yake bibiye da fassarar mafarkin mu, galibi duk mafarkin da za a nuna ka razana ka firgita, za a ga cewar akwai matsala. Ba a so a zama akwai firgici a cikin dukkan anwa'in mafarkin da mutum yayi, ko kana gudu abu kana guje masa ka tsorata, maciji ne ka tsorata ka gan shi, kunama ce, a'a namun daji ne shaura ka gansu ka tsorata, ba a son tsorata. Wannan jarumtan na nuna wani abu muhimmi a cikin mafarki. Saboda haka shi ma firgita daga ganin aljani, shi ma wannan yana nuna yawan damuwa da mutum wanda ya mafarkin yake fuskanta, sannan kuma da wasu al'amura munana wanda shashinta yake haike mata a haƙƙin kansa. Ma'ana yana aikewa wasu abubuwa munana, yana iya zama haka, yana kuma iya zama a'a maƙiya ne mutum yake da su da yawa a cikin rayuwa. To meye ɗan bayanan da Ibnu Sirina yayi dangane da mafarkin aljani? Ibnu Sirina ya faɗa cewan mafarkin aljani yana yin bayani kan al'amura daban-daban. Daga ciki akwai kwaɗayin mutum yayi tafiya, kuma tafiyan nan ba wai don wani abu ba, a'a dan kawai ya je ya tadda wasu mutane daban, wato bi'a yake so ya gani wadda take daban da wacce ya rayu a cikinta. Yana so ya je ya ga thaqafat, taqalid iri daban-daban, cultures kenan, wato wasu al'adu, wasu mutane da ya suke rayuwa, yaya gine-ginen su, yaya al'amuran su. Yana so dai ya je yayi yawon buɗe ido dai a taƙaice. Kuma wani lokacin idan aljanin mutumin kirki ne kai mafarkin shi, to wannan sai ya zamo wato abu ne wanda yake mai nuna maka hanyar da zaka bi wajen cimma ahdaf ɗinka. Amma idan aljanin fasiki ne, to sai fassarar mafarkin ta zamo tana da alaƙa da mummunan abu ko kuma wasu laifuffuka da mutum yake haike musu, shi wanda yayi mafarkin kenan. Zaka iya mafarki aljani yana bin ka, yana ta'aƙƙubin ka, ma'ana yana maka sanda, yana fakon ka.
Yana bin ka, ma'ana yana maka kamar dai yadda ake wani maƙiyin yana ɗan bin ka, yana laɓewa, yana so ka je wani guri ko ya cin maka ko wani abu makamancin haka. To zaka iya ganin aljani yana maka wannan. To fassarar sai ya zama cewar lallai mutum yana da wasu magauta a hanyoyi daban-daban wanda suke so su gusar da hutu ga barin mutum, kamar yadda suke yin tahdid plan kenan, suna yin shiri wato su sa ka a cikin wasu fitintunu da wasu al'amura munana, ko da yaushe suna wannan a ƙoƙarin. To wannan a dunƙule kenan, sawa'an namiji ko mace ko babba ko yaro, wannan in za a yi fassara galibi ma'anar da mafarkin aljani. To yanzu kuma za mu ɗau ɓangaren da shi ya fi yawa a ɓangaren mafarkin aljani, ɓangaren mata kenan. Mace wadda ba ta da aure, in tana so ta san ma'anar mafarkin aljani, to sai a ce mata lallai akwai wata abota a cikin rayuwarta da take yi da wasu, wadda wannan abotar ba mai kyau ba ce. Yana da kyau ta rabu da wa'innan mutane wanda suke kusanto da cuta da ɓacin rai gare ta fiye da su jawo mata farin ciki. Za ta auna ta gani wannan abotar da take da su galibi matsala suke jawo mata, ba farin ciki ba. Galibi za ta samu abotarta da wane ko wance galibi tana sa ta cikin matsala. To shine in tayi wannan mafarkin aljanin, to abin da ake nuna mata kenan. Amma in ta tsorata da ganin aljani a mafarki kuma amma sai ta ga ta nemi taimako da ayoyin Ƙur'ani har aljanin yayi nesa gare ta, to wannan al'amari ne da yake mata bushara da samun farin ciki kuma da ibadarta wadda take yin ta titir ga Allah Subhanahu wata'ala, da kuma nesatanta ga al'amuran da Allah ya hani kanta, kuma kasancewarta tana sifantuwa da kyawawan ɗabi'u da tarbiyya kyakkyawa. In ta mafarki ga aljani kuma ta tashi tana biya wasu ayoyin Ƙur'ani, tana wato neman taimakon ayoyin Ƙur'ani kansu tsare ta daga shi, to wannan alhairi ne gare ta, farin ciki ne, kuma nuni ne kan cewa tana kan ibadar Allah Subhanahu wata'ala, kuma tana nisantar munanan ayyuka, kuma ta sifantu da kyawawan ɗabi'u da tarbiyya kyakkyawa. Amma idan ita mace ta yi mafarki sai ta samu aljani yana mata rikici, yana sawo mata hargitsi da rikici, to kuma ba wani abu da ta tsaya a kansa na ayoyin Ƙur'ani da isti'ana, to wannan yana nuna cewa akwai wani firgici da raki a cikin lamarinta. Kuma akwai wani yana bayyana mata wata maƙarƙashiya da take kewaye da ita, wadda yake wajaba kanta ta kare kanta daga wannan maƙarƙashiyar da take kewaye da ita ta hanyar ambaton Allah da kuma wato addu'o'i wanda suke tsare mutum daga dukkan wato abin ƙi wanda shari'a ta Musulunci ta koyar da mu yin su. Sannan akan samu mace ta ga aljani yana yin jima'i da ita, wadda ba ta da aure kenan. To idan mace ta ga haka, wannan yana nuni bisa jinkirin zuwan aurenta, kuma da damun da samunta da wato damuwa da kuma raɗaɗi. Galibi idan dai aljani yana yawan jima'i da mace a mafarki, to za a samu ishara ce zuwa jinkirin aure. Ana buƙatan ta tashi tsaye ta yi addu'a, ta roƙi Allah, ta nemi tsari daga sharrinsu. Har yau dai jima'in aljani ga mace wadda take mara aure, to yana nuni a bisa cewa ana mata hassada ko kuma ido. Wajibi kanta ta kiyaye kanta, ta yi wa kanta tahsini da yawan karatun Alƙur'ani da kuma yin wato ruƙiyya wadda take ta shari'ar Musulunci. Kamar yadda wannan mafarki ka iya nuna saɓo da zunubai wanda ta aikata su a lokacin da ya wuce, ana neman ta da tuba da komawa zuwa ga Allah dan Allah ya yarda da ita, ya gusan mata da damuwarta da ɓacin ranta. Ba wai actual in kika yi mafarkin aljani yana nuna haka ba, a'a, yana nuna waccan abin da muka faɗa, jinkirin zuwan aure yakan iya nuna wannan, yakan iya nuna hassada da sa ido da aka yi miki, yakan kuma iya nuna a'a, wasu saɓo ne da kika yi a baya wanda ake neman ki da ki tsaya ki tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da istighfari da koma zuwa gare shi dan ya yaye miki damuwa da ɓacin rai da yake ciki. Haka idan mace mara aure ta ga a mafarki wato Aljani yana yin jima'i da ita, hakan yana nuni zuwa damuwoyi da ɓacin rai wanda suka yi mata saiɗara, suka yi dominating, suka mamaye, yauwa da Hausa kenan, suka mamaye rayuwarta. Shine saiɗara, ma'ana suka mamaye rayuwarta, kuma abubuwan nan za su ci gaba, wato su sanya ta cikin damuwa. To shine abin da ake nuna mata. Har yau dai idan mace ita kuma wadda take an nemi aurenta, ana cikin lamari sai take ganin aljani yana zuwa ya sadu da ita, to wannan saduwar ka iya nuna ta yi hanzari, in ba haka ba matsaltsalu za su iya shiga cikin tsakaninta da shi kaɗibin nata, wato wanda ya zo ya nemi aurenta, aka sa rana ko aka kawo kuɗi ko wani abu makamancin wannan ko baiko. To ai maza maza ta yi maza maza ta tashi da roƙon Allah da neman tsari, in ba haka ba nan da nan matsaltsalu suna neman su game wato al'amarin auren. Har yau dai mace za ta iya cewa ta yi mafarki aljani yana binta, kamar yadda wadda ta kira ni ɗazu abin da ta yi min tambaya a kai kenan, aljani yana binta. To idan mace ta yi mafarki, musamman budurwa, aljani yana binta, to wannan yana nuni cewar akwai matsaltsalu da al'amura masu wahala wadda za ta faɗa ciki, wanda za su dakushe mata saduwa zuwa mafarkanta, ma'ana abin da take so ta cimma da abubuwan da take kwaɗayin samun su. Kamar yadda aljani idan yake yana bin wato budurwa, to wannan yana nuni cewan ana wato an same ta, wato ido da hassada wato sun mata tasiri wanda yake salban, wato negative a cikin al'amuran rayuwarta, ana neman ta da tahsini da ibɗali, yauwa. Saboda haka kuma ta nemi kusanci zuwa ga Allah azza wa jalla. Har yau aljani idan yana bin mace, to wannan yana nuna cewa za ta ji wasu labarai marasa daɗi wanda suke masu ɓacin rai, wanda za su iya sa ta cikin damuwa. Kamar yadda aljani idan yana bin mace budurwa dai, wato wannan na nuni cewa wani ƙunci na rashin kuɗi babba wanda za ta faɗa cikinsa, ta yi haƙuri ta kuma nemi ladan haƙuri, sannan kuma ta yi ta addu'a gurin Allah ya yaye mata wannan damuwa, ya kawo mata yayewa a kusa. Kamar yadda mafarkin aljani yana bin budurwa a bacci yana nuna wani lokacin za ta rasa wani abu mai daraja a cikin rayuwarta. To wani lokacin aljanin ba a sigar aljani za ta gan shi ba, aljani ne amma a sigar mutum za ta gan shi. To in ta gan shi a sigar mutum, wannan yana nuna wani sirrinta da take ɓoyewa kowa da kowa, to wannan sirri zai bayyana. Har yau dai wannan mafarki na iya nuna cewar ita wannan mai mafarkin wasu mutane sun kewaye ta wanda ba mutanen kirki ba, wanda za su ɗana mata maruruwa da kaidoji wanda suke so ta faɗa cikin wannan marin. To ana neman ta a irin wannan lokaci ta yi taka tsantsan, ta kuma san da wa za ta yi mu'amala. Aljanu, wato mafarkin aljani a sigar a hai'a ta mutum, sai ki gan shi yana taimaka miki, to wannan yana nuna Allah Tabaraka wa Ta'ala zai hore mata wani mutum da zai taimaka mata wajen ƙetare shashin wato wahalce-wahalce da ta daɗe ita wannan mata tana fama da su. Har yau ganin aljani a cikin bacci yakan zama akan wato a hai'a ta aljani ɗin, ba a hai'a ta mutum ba, ga mace wadda aka nemi aurenta, to wannan yana nuni ita ma zuwa cewar akwai matsaltsalu a cikin wannan al'amari, ta yi addu'a, in ba haka ba matsaloli za su faru har a samu warwara. Hakanan mafarkin aljani ya bayyana a suran mutum a bacci, shi ma yakan nuni a bisa maƙarƙashiya da kuma tarko da ake ɗanawa mutum daga wajen mutane wanda suke masu masa daga wajen mutane masu mata hassada, wanda suke so ta faɗa wannan tarkon dan wato su ransu yayi daɗi, saboda suna mata hassada. Wata zata ga tayi mafarki aljani yana shafinta a mafarki, ma'ana tana cutar aljanu a mafarki. To wannan yana nuni a bisa rayuwa wadda take mara daɗi da mai wannan mafarkin take wato ciki, kuma da wahalhalu da take fama da su.
Wanda sun tsare ta gabarin ta sadu da burinta da take so duk da ƙoƙarin da take yi. Har yau dai taɓawa aljani ga budurwa a mafarki yana nuni cewan akwai wani haɗari a kewaye da ita da kuma wato al'amura marasa daɗi wanda suke kewaye da ita sababin wasu mutane wanda suke masu mugun ƙiyayya gare ta, masu mata ƙwafe, ma'ana su ƙulle wani mugun abu a zuciyarsu a gare ta. Idan mace ta yi mafarki aljani ya taɓa ta, to amma kuma tana karatun Alƙur'ani, to wannan yana nuni zuwa ƙarfin imaninta da kusancinta da ubangijinta da gaugawarta wajen aikin alkhairi da kuma yadda take taimakawa wato wasu. Haka dai mafarkin aljani ya shafi mace budurwa a bacci, wannan yana nuni a bisa ƙunci a cikin arziki da kuma gurɓatar rayuwa wadda mace take fama da ita ko za ta yi fama da ita a wannan lokaci. Wajibi ta tashi ta yi ƙoƙari ta yi ambaci Allah Tabaraka wa Ta'ala, ta yi ta istighfari, ta salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam don samun ɗauki. Idan mace ta yi mafarki da wani abu da ake cewa jinnul ashik, ko da Hausa ake ce masa namijin dare, in ta gan shi yana mata wato rikici, yana rikita ta, to wannan yana nuni zuwa saɓani da zai afku tsakaninta tsakanin wasu mutane na kusa da ita, wadda wannan ya iya jawowa alaƙar tasu a ta yanke. Kamar yadda jinnul ashik a wani lokacin namijin daren nan kan nuni zuwa cewar ita mace ta yi nisa da ubangijinta kuma ba ta lazimtar koyarwa addininta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana zama da wasu ƙawaye ko abokanai wanda suke mutanen kawai. Wajibi ta koma wa kanta ta gyara wannan al'amura kuma ta kusanta zuwa ga Allah don Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gyara halinta. To idan ta yi mafarki tana karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi akan aljani a bacci, ita mace budurwa, to wannan nuni ne afsa za ta kuɓuta daga matsaltsalu da damuwoyi da wahalhalu wadda ta yi fama da su tsawon zamani, kuma za ta ji daɗi da rayuwa wadda take tabbatacciya mai daɗi. Karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi a cikin bacci ishara ce zuwa arziki yalwatacce mai yawa wanda za ta samu a zamani mai gabatowa daga magangara, wato arzikin zai zo mata ta hanyar halal, wanda wannan arziki zai canza rayuwarta zuwa rayuwa a mafificiya. Kamar yadda idan ta yi mafarki da aljan kuma gashi ta kasa karanta mishi Ayatul Kursi da Falaki da Nasi, wannan yana nuni kan tana wato a narke take cikin zunubai da ayyuka na kuskure wanda ta aikata, kuma ana neman ta tashi ta tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala domin ta kuɓuta daga cikin wannan zunubai nata. To ya za mu bar shi iya nan, ba mamaki nan gaba idan mun samu wani chance ɗin mu kuma dawowa mu ji ita kuma matar aure idan ta yi, to yaya al'amarin zai kasance insha Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Assalam.